الأليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya dace da 7 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗewa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto. Masallaci ne da ake yada girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabban shi. Masallaci ne da ake karantar da mutane girman Alkur'ani. Masallacin da ya shahara wajen karantar da tauhidi, Masjidu Ali ibn Abi Talib, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. To yau za mu ɗora tafsirinmu ne inda muka kwana a waccan shekarar. Waccan shekarar Allah bai nufe mu da kammala tafsirin wannan watan kamar yadda muka saba yi ba, sai Allah zo da nashi iko. Rashin lafiya ta shigo, wadda kamar yadda kuka sani har aka kai asibiti, har ma sai da muka ɗauki daga asibiti nan Najeriya muka fita waje a ƙasar Saudiya. To haka Allah ya so, kamar yadda ya so haka yake aikatawa. Ba a tambayar shi don mi, shi yake tambaya.
Huwa fa'alun lima yurid. Daman na ɗauki kwanaki ina ma ta neman addu'ar mutane kan lafiya ko? To kuma sai gashi Allah ya kawo wannan ƙadiyan ta rashin lafiya. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ta kasance kafara. To yau za mu fara ne da tambayoyi waɗanda muka samu. Mai tambaya na farko yana cewa, "Assalamu alaikum malam, menene hukuncin zama da mata wadda take yada hotunanta a cikin social media platform kamar su WhatsApp, TikTok, Instagram, Facebook da dai sauransu? Sannan ya halatta ka auri budurwa mai yin haka?" To zan takaita ba da amsar wannan tambayar, domin cikin karatunmu gaba kaɗan akwai abin da zai zo mai kama da wannan. Amsar ita ce, mace wadda take yada barna a cikin waɗannan social media platforms, babu shakka in dai baka aure ta ba, haram ne ka aure ta. In kuma ka aure ta, to ka saki ta. Wa ya faɗi haka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba zance na ba ne. Muna da hadisi a Silsilatul Ahadisi Sahiha. Annabi ya karantar da ka sake ta dole, kana son ta ko baka son ta, dole ka saki ta, haka annabi ya karantar. Amma karatunmu zai zo, za mu yi basɗi, za mu buɗe hujjojin insha Allahu ta'ala. To kusan dai wannan ita ce tambayar da muka fara samu a wannan shekarar. To a shekarar da ta gabata muna cikin tafsirin aya ta 168 a Suratul Baqara, wadda insha Allahu ta'ala Mala Abdulqayyum zai sake karanta muna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
To a shekarar da ta gabata muna cikin tafsirin wannan ayar ne Allah ya kawo nashi iko. Bai kaddarce mu da kammala tafsirinta ba. Wadda ayar tana da ɓangarora biyu. Ɓangare na farko, Allah Maɗaukakin Sarki yana kira zuwa ga mutane, universal calling, tun lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa ɗan auta ya Adam, wanda shine zai mutu ƙarshe ko kuma wanda shine za a haifa ƙarshe, in dai ɗan Adam ne ya karɓa suna na 'yan Adam. To na Allah yana kira, ya ce: "Kulu mimma fil ardi", ku ci daga abin da yake bisa doron ƙasa, halalan tayyiban, yana halal gare ku. Imamu Malik ya ce tayyiban ɗin nan shi ma na nufin halalan, taukidi ne kawai aka yi, sai aka canza kalma aka yi taukidi. Imamu Shafi'i ya ce a'a, tayyiban ɗin yana nufin mai daɗi. Ku ci mai daɗi, ku ci nama ne, ku ci kwai, ku ci, ku sha madara, ku ci duk abin da kuka gani. Duk wani abinci da yake bisa doron ƙasa halal ne gare ku, ku ɗiba ku ci. Sai fa abin da shari'a ta zo ta jama layi, ta sa jan biro, ta ce wannan abin haramun ne. Shi kan duk abin da shari'a ta haramta, to.
To wajibi ne ku ƙaurace ma wannan abin. Kamar naman jaki wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haramta shi a lokacin yaƙin Khaibar, ko? Ya aika mai shela lokacin da ya ga sahabbai suna dafuwan naman jaki, tunda su ba su san haram ba ne. Abin da suka sani, duk abin da yake bisa doron ƙasa wanda ka gani, wanda kake iya ci, ka ci, halal ne. Shine abin da suka sani. To tunda haka ne, sun zo suna jin yunwa, dare ya yi, sai suka kama jakuna a bayan garin Khaibar suka riƙa yayyankawa. Manzon Allah ya hango wuta ce an kunna ana ta dafe-dafe, sahabbai ana ta murna, nama ya kusan dafuwa. Annabi ya ce, ma hazihin niran, waɗancan wutacen na mine ne? Sai sahabbai suka ce, ai ala lahamin, ai uqidu ala lahamin, an hura su ne don dahuwan nama ya Rasulallah. Ila ma in yadda hu ya Rasulallah, sai aka maka naka kaso ko? Sai Annabi ya ce, ayyu laham, wane ayyu laham, wane irin nama ne? Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ai nama ne na jakunan gida. Annabi ya ce, ku zubar da waɗannan tukanen, ku kife su, sa'an nan ku faffashe tukanen ma baki ɗaya. Wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, mu zubar da naman sai mu wanke tukanen domin mu ci gaba da amfani da sunan gaba. Annabi ya ce, to ku yi hakan. Nan take Annabi ya tayar da mai gargaɗi, a je a yi shela ko ina a faɗa ma duniya cewa naman jaki haramun ne. Kuma tun daga wannan lokacin naman jaki ya haramta har zuwa tashin kiyama. Annabi ya ce, fa innahu rijsun, domin naman jaki ƙazamta ne. Alƙur'ani ya zo muna da dabbobi waɗanda suke haram ko? Qul la ajidu.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙul, faɗa musu ya kai Annabi Muhammad, la ajidu, ka ce musu ban samu ba, fi ma uhiya ilayya, cikin abin da aka yi wahayin shi zuwa gare ni, dukkanin wahayin da aka yi gare ni, ka ce ban samu ba, muharraman ala ta'imin, wani abin haramtawa ga wani mai ci. Muharram kaga ismu maf'ul ne, abin haramtawa, saboda ruba'i ne, harrama fi'ili ne ruba'i, muharraman shi kuma sai kasance ismu maf'ul nashi, muharrimun kuma shi kuma wanda ya haramta ɗin, Allah kenan ko muharrim. To muharraman, abin haramtawa, ala ta'imin, akan wani mai ci, ya amu, da ya ɗiba ya ci, illa an ya kuna mai tatan, sai fa ‘yan musai ne. Shi musai haramun ne. Musai kuma nau'i daban-daban ko? Ƙur'ani ya muna bayani akan nau'in musai daban-daban. Akwai dabbar da za ta gangaro daga saman dutse ta faɗi ta mutu ko? Akwai dabbar da za ta shaƙe wani guri ta sa kanta inda ba ta iya fitarwa. Kun san dabba garin cin abinci ba lura ta kai ba, ba ta aje hankalinta ta ga inda in ta shiga tana iya fita, sai ta jefa kanta cikin wani sarƙaƙiya ta kasa fita. Ko dabba wadda aka jefe, ga dabbobi nan daban-daban, nau'in musai daban-daban, Allah ya mana bayani. To ya bayanin dabba marar lafiya wadda ciwo ya ɗibe ta ya ci ta? To ita ma akwai maganganu a kanta. Mun san a mazhabar Imamu Malik ana kallon ta ma haram ko? Dabba da in ka ƙyale ta mutuwa za ta yi.
Ana kallon ta haramun. Wasu malamai suka kalli ta, a'a, ai tun da dai bata isuwa ba, in kai ka yadda ita ta hanyar yanka, to ta halatta. An gane? Suka ce manzon Allah ya haramta amfani da dabba marar lafiya a lokacin layya. Ashe kenan ana iya amfani da ita in ba lokacin layya ba ne. To gaskiya, magana ta gaskiya, akwai dabbobi waɗanda in ba su da lafiya, rashin lafiyar tana iya kai ga haramta cin namansu. Domin idan naman sai kasance na iya cutar da lafiya, to nama ya zama haramun ko? Domin dukkanin abin da ke cutarwa haramun ne. An gane? Zan zo in baku wata tattaunawa da muka yi da wani kai irin wannan matsalar. To amma dai gabanin nan mu san cewa dukkanin wani abu mai cutarwa wanda idan aka ci shi za a mutu ko za a cutu, a kamu da wata rashin lafiya, haramun ne. An fahimci wannan? Akwai dabbobi waɗanda suke kunshe da gubobi cikin jikinsu. Kai na kana da akuya, ta je ta ji bom na ɓera ko wata guba wadda aka sa ma ɓera ya ce ya mutu, sai aka yi rashin dace akuyar ka ta zo ta ci, ta faɗi, baki na fitar da jini yana kumfa, tana fitar da majina, tana shure-shure kai yanki. Idan ka ci kaka ka ci gubar, kai ma za ka iya ka mutu ko? To irin wannan akuyar haramun ne a ci namanta. Ba dabba kawai ba, wake an samu maganin bera ko an samu maganin kwari. Idan ka ci wannan waken za ka iya mutuwa, tunda an saba ci ana mutuwa ko? To shi ma irin wannan waken ci ne haramun ne. An fahimci wannan? Ci ne, sayar da shi haramun ne, kuma ci ne haramun ne. Wanda ya sayar da shi, idan wani ya ci ya mutu, to za a kama shi da kisan kai. Za mu zo nan gaba kaɗan. An fahimci wannan? Za mu zo nan gaba kaɗan ba da jimawa ba. In mun zo harkar kisasi, za mu ji hukunce-hukunce waɗanda ba mu saba ji ba, kuma za mu ji maganin da idan ƙasar mu ta kwankwaɗe shi, ta yi amfani da shi, za a samu zaman lafiya. Rashin amfani da shi shine babban dalilin da ya kawo mana rashin zaman lafiya. To duk dabbar da idan aka ci namanta za a kamu da wata cuta, cinta haramun ne. Duk dabbar da idan aka ci ta za a mutu, cinta haramun ne. Ina fatar an fahimci wannan. Akwai ƙwayoyin cuta da dama da muke ci daga jikin dabbobin ba mu sani ba. Suna kunshe da ƙwayoyin cuta da dama saboda rashin kulanmu da rashin tsaya mai kiwo bisa ga ƙa'idar kiwo. Mu riƙa ci muna samun rashin lafiyoyi daban-daban, muna mutuwa, muna samun rashin lafiyoyi daban-daban, muna ta wahala cikin rayuwarmu. To dabba in motsa ta haramun ce. Audaman masfuhan, ko kuma jini wanda yake mai kwarara, shi jini haramun ne a ɗibi jini a sha. Haka ma blood meal, a yi abinci da jini a ci, haramun ne. Sai ku diba, akwai abin tuta na ƙasashen Turai waɗanda ake amfani da jini wajen yin su. Ba kowace ƙasa za ka ji kawai ka shiga hotel ka yi zaune a kawo maka lodin abinci, ka yi zaune ka ci, ka yi gyashi, ka sha ruwa ba. Ba kowace ƙasa za ka je ka yi haka ba. Ka kula, sai in ƙasar ta musulmi ce kuma waɗanda suka san musulunci. In ba haka ba kuma ka zanka dibin tambari na halal. Idan tana ɗauke da tambari na halal, to an bi ƙa'idodi na musulunci gabanin a gyara wannan abincin. To shine jini wanda yake mai kwarara, jini mai kwarara. Muna da hadisi, uhillal lana maitatani wa damani, cewa an halatta muna maita almaitatan, motsai biyu, wa daman, da kuma jinnai guda biyu. Dabbobi waɗanda suke motsa nau'i biyu halal ne a ci su. Haka ma jini nau'i biyu halal ne a ci wannan jinin, amma in banda waɗannan jinnan guda biyu, sauran jinnan haramun ne. Motsa biyu ɗin, faljaradu wal hut, fari waɗannan mun san fari ko?
Fari waɗannan, walhutu da kuma kifi. Su ma farin idan aka yi musu feshin maganin ƙwari suka mutu, in ka ci za ka cutu, haramun ne ka ci su. To fal jaradu, akwai fari, walhutu da kuma kifi. Mun san kifi? To kifi yana representing ɗin duk dabbar da ke cikin ruwa. Duk dabbar da ke cikin ruwa, muna da hadisi Abu Huraira, hadisi ingantacce, cewa wannan dabbar halal ne a ci ta, ba sai an yanka ba, ba ta motsa irin wannan dabbar. Ina fatar an fahimta. Irin wannan dabbar ba ta motsai, halal ne idan ka gane ta ka kama ka ci. Malamai suka yi ta maganganu, wasu suka ce a'a, dabbar da ake nufi idan akwai irin ta a bisa doron ƙasa, akwai irin ta a cikin ruwa, sai ka diba ta doron ƙasa halal ce, in halal ce to ta cikin ruwa halal ce. In kuma haram ce, kamar alade a doron ƙasa ko, to aladen ruwa shi ma haram ne. Idan menene, idan menene, magana dai ta gaskiya shine dabba wadda ba ta rayuwa sai cikin ruwa, ba ta fita waje ta yi rayuwa sannan ta dawo cikin ruwa. Cikin ruwa take rayuwa, ta dogara ne ga wata siffa wadda ake kira gills domin ta yi shiɗa, ba ta iya shiɗa wajen ruwa, cikin ruwa take rayuwa. Wannan dabbar idan ka same ta, kowace iri ce, buge kawai, ba sai ka yanka ba, halal ce ka ci namanta. Wani malami ya ce kai ko ɗan ruwa ne idan ka samu, ya ce yanke soye kawai ka canye, shi ma alhillu mai tatuhu. An gane? Musan wannan ruwan ko menene halal ne. Su kuma fari suna representing na gida na insect. An gane? Insect, ƙwari, da inda ƙwaro yake halal ne. Halal ne ka ci shinge, halal ne ka ci kyankyaso in bai sa wata cuta. An fahimta? Halal ne ka ci kuje in bai sa wata cuta, halal ne ka ci mi. Ga sunan da sauransu. Ga likitoci nan ma sun fara kira cewa a fara dambun kuje ana ci. Ɗayan fiffike ne magani ne, ɗayan kuma mene ne? Cuta ne ko? Kwaɗo wannan manzon Allah ya hana, ya ce la taqtulu dibda, kada ku kashe kwaɗo. Fa inna naqiqahu tasbihun, domin kukan da yake yi tasbihi ne. Sannan cikin kwaɗin akwai waɗanda guba ne, da ka ci su za ka mutu. Kana iya bambancewa? Sau ka gan ka ta nan, kada ka ka ciwo kanka abin da zai kashe ka. Wala tulqu bi adikum ila tahaluka ko? Kada ku jefa da hannayenku zuwa ga halaka, ka kai kanka zuwa ga halaka da kanka, garin cin nama ka kashe kanka. Ka zama kuje kenan ko? Eh, ka zama kuda wajen kwaɗayi akan mutu. To komai za ka ci, ka ci lafiyayye. An gane wannan? Waɗanda suke ƙasar Vietnam lokacin da America ta kai musu yaƙi, Vietnam War, su sun san abin da ake nufi. America ta yi amfani da sama ga ton miliyan 20 na wasu magunguna na guba, ta watsa wa mutanen wannan ƙasar. Ka kama fara ka gane ta, ko ka kama wani ƙwaro ka gani ko menene, da ka ci mutuwa za ka yi. Don haka miliyoyin mutane suka yi ta mutuwa dare da rana. Aka ɗauki tsawon lokaci bayan yaƙin ya wuce, mutuwa kawai ake ta yi. Sannan cutar kansa ta riƙa taɓulluwa saboda radiations da sauransu. Don haka dole a kiyaye. Aw lahma hinzirin, ko kuma naman alade. Mun san naman alade ko? Wannan pig, alade, shi ma haramun ne a yi amfani da naman shi. Fa innahu rijsun, domin ƙazamta ne. To ƙarƙashin naman alade manzon Allah ya fitar da wasu dabbobi waɗanda su ma ƙazamta ne kamar alade, ya riskar da su.
Wanda ya karatu littattafan hadisi, littattafan fiqh, zai ji dabbobi waɗanda aka hana ci ko? Manzon Allah ya ce kada ku ci dabba kaza, ya ce kada ku ci dabba kaza, ya ce kada ku ci dabba kaza. Ga dabbobi na irin su aljalala, dabba mai cin ƙazamta, kamar irin su kuti. Kun ga baka kama kuti daga cikin ruwan kwatami haka, ruwan ƙazamta, ka je kawai ka kama ka yanka ka ci. Abdullahi dan Umar ne ya ce ai in ka kama ta sai ka aje ta takon uku, kana ba ta abinci lafiyayye, ba ta ci ƙazamta ba, sannan sai ka kama ka yanka. Yana cikin al-Musannaf na Imam Abdulrazak As-San'ani. So irin haka ne dai akwai dabbobi da dama da suke haramun. To idan aka ciccire waɗannan dabbobin, dukkanin sauran dabbobin da ka gani a duniya, in dai ba shari'a ta ce haram ba ne ƙada'an da nassi, ko kuma a'a suna shiga ƙarƙashin wani nassi wajen haramtawa, kamar su kasance waɗannan dabbobin naman su guba ne, suna cutarwa, suna kisa, to irin wannan cin su haram ne. An gane wannan? Irin waɗannan dabbobin cin su haram ne. To amma in ba haka ba, dukkanin sauran dabbobin da ka gani kana iya kai amfani da naman su. Al'aslu fil ashiya'i ibahatun wa tahara ko? Asali cikin komai tsalki ne da kuma halacci. Duk abin da ka samu ɗiba ka ci ka sha, yana daga cikin arzikin Allah. An gane wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, haka ma kada ku bi zambiyoyin shaitan. Khutuwati shaitan, kalmar khutuwat jam'i ne na khutuwatun, jam'i ne na mi? Khutuwatun, khutuwat, khutuwatun, sai aka yi mai jam'i irin na jam'u mu'annas ko? Mu'minatun, mu'minat. An fahimta? Da alifun da kuma ta'un. An fahimta? Idan Balarabe ce alkhutwatu, yana nufin masafatu ma bainal qadamaini indal mashi, nisan abin da ke tsakanin kafa da kafa lokacin tafiya. Idan ka kafe kafa ka misali ta dama, ka jefa ta hagu ka taka, to tsakanin takonka na dama da na hagu, nisan wannan tafiyar shi ake kira khutuwatun, khutuwatun. To daga nan sai Laraba suka riƙa amfani da shi a matsayin tafarki, sawu inda mutum ya biya tafiya. Sai aka yi ta aron kalmar ana amfani da ita ga irin waɗannan ma'anonin. To khutuwatu shaitan yana nufin a turuquhu, tafarkin shaitan, hanyoyi nai, wa asaruhu, da saunai, ya zan kana biyar shaidan duk inda ya ɗauke sau ka ɗora, wa a'maluhu, da kuma ayyukan shaidan. Duk aikin da ka ji an ce wannan aikin na shaidan ne, to kana cikin na kan gaba wajen aikata waɗannan ayyukan. To kada ka zamo ciki irin waɗannan mutanen. Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin Madarijus Salikina ya kawo muna wasu bayanai waɗanda suke masu amfani matuƙa. Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, a juz'in farko, shafi na 237, ya ce waɗannan zambiyoyin na shaidan, khutuwatu shaitan, ya ce guda bakwai ne, hanyoyi ne guda bakwai waɗanda shaidan ke ƙoƙarin ya ɗora mutum bisa gare su. Kuma duk wanda ka samu kanka a bisa, to kana cikin masu hawa bisa ga zambiya ta shaidan, wato tafarki na shaidan. Hanyoyi na guda bakwai. Kuma duk faɗan da Iblis ke yi, da duk wani bala'i da Iblis ke yi, da duk wata gaba da Iblis ke yi da ɗan Adam, so yake ya ɗora ɗan Adam aƙalla akan ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin guda bakwai. Don haka Iblis babban aiki ne shine Ya ɗora mutane bisa ga waɗannan abubuwan. Na farko shine al-ishraku billah, ya ɗora ka bisa ga shirka, wanda ya bar addinin Musulunci directly ko, domin shirkan kala-kala ce. Akwai shirka wadda mutum zai fito ya ce na bar Musulunci gaba ɗaya. Kun ga ƙalla ne shi ɗaya samu nasara ga musulmi ta wannan hanyar. Sai dai shirka wadda musulmi ke yi a cikin Musulunci, kana nan kana kallon kanka musulmi, amma kuma kana aikata shirka. Akwai ayyuka na shirka waɗanda musulmi ke iya aikatawa. Amma dai musulmi ya ce ya bar addinin Musulunci ya koma wani addini wanda ba na Musulunci ba, abu ne wanda yake kalilan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi shaitanu an ya abu da musallun, ya ce shi ɗan ya ɗebe tsammanin musulmi su bauta mai. Yana da wahala imani ya ratsa zuciyar musulmi, sa'an nan musulmin ya fito ya ce na bar addinin Musulunci na koma addini kaza, abu na mai matuƙar wahala. Ya ce walakin fita harishi bainahum, sai dai na samun nasara ne ga musulmi ta hanyar zuga faɗa tsakaninsu. Za ka ga abu kaɗan musulmi ya farma ɗan uwan shi musulmi, ba haƙuri, babu tolerance. Ɗan ƙalilan abu ɗan ƙalilan sai ka ga ya isa ya kunna wutar fitina tsakanin musulmi. Don shi ne musulmin ƙara yawa suke yi a ko'ina cikin duniya, ba raguwa ba. Abin da ƙididdiga ta malaman yau ta gwadi kuma ta tabbatar, sun ce shekara ta 2010 musulmin duniya gaba ɗaya mutum biliyan 1 ne da miliyan 600. Kun ga ba su yi yawan mutanen ƙasar China ba, musulmin duniya gaba ɗaya. Wani addini ke da mafi yawan mutane a shekara ta 2010? Shine addinin Christianity, wanda tun da an ka shigo cikin 19th century da baki 1800 Christianity ke ƙara samun mutane. Yana samun mutane ne saboda colonialism. Ƙasashen Turai waɗanda ke yaɗa Christianity suna zuwa suna mamaye ƙasashen duniya, suna mamaye ƙasashen duniya, suna bautar da su gabanin su ba ƙasashen 'yancin kansu. Har zuwa 1900, har zuwa 1950, har 1960, har Christianity karuwa yake saboda ana Nana ta mamaye ƙasashen duniya. Kun ga sun shigo Najeriya ko? Sun kawo Christianity a Najeriya, sun shiga ƙasashe makwabtanmu sun kai Christianity, sun shiga ko ina duniya. Allah ne za ka ji ƙasa wadda wata ƙasa bata mulka ba, sai ƙasashe irin su Ethiopia na Afirka, su kaɗai ne waɗanda wata ƙasa bata mulka ba. To a wannan lokacin Christianity na ƙara yawa ne da ƙarfin takobi da ƙarfin bindiga ake yada Christianity. Mu ma nan ƙasar Hausa an kawo mana addinin da ƙarfin bindiga, amma kuma ƙarfi imani na jihadin ɗan Fodiyo ya riga ya yi tasiri cikin zukatanmu, ba a iya a mayar da mu Kirista ba. Don haka dole aka bar mu bisa ga addini na Musulunci. Aka kulla mu Musulunci zagon ƙasa wanda yake mai yawa, aka kawo tangarɗoɗi daban-daban da tarnaƙi daban-daban aka ɗora mu addinin Musulunci. To shekara ta 2010 musulmi biliyan 1 ne da miliyan 600. Amma shekara ta 2020 ɗin nan ko da aka lalaba biliyan 1 da miliyan 900. Cikin shekara 10 an samu ƙarin mutum miliyan 300 sun musulunta. To wannan ya nuna Musulunci ƙaruwa yake yi. Sun ka ce idan aka ɗauko wannan tsarin zuwa shekara ta 2030 musulmi za su kai biliyan 2 da miliyan 200. Zuwa shekara ta 2040 za su kai biliyan 2 da miliyan 500. Zuwa shekara ta 2050 za su kai biliyan 2 da miliyan 800.
Zuwa shekara ta 260 za su kasance biliyan 3 da miliyan 100, za su zama kenan yawan su guda da Kirista. Suka ce to da an wuce shekara ta 2060 musulmi za su fi kowa yawa duniya. Musulmi za su fi kowa yawa duniya. Addinin Musulunci zai kasance kenan mafi yawan mutane a duniya, zai samu mafi yawan mutane. So kun ga musulmi karuwa suke yi. Ashe shaidan bai samun nasara ta wannan gefen, sai dai ta gefen ya ingiza musulmi su yi ta ayyuka na shirka. Ita kuma shirkan nan za ta ɓoye ma mutane kamar yadda tururuwa ke ɓoyewa cikin duhun dare a bisa bakin dutse, haka shirkan za ta ɓoye. Mutane za su yi ta aikata ayyuka na shirka daban-daban, alhalin ba su san shirka ce suke aikatawa ba. To idan shaidan bai same ka ta nan ba, zambiya ta hanya ta shaidan ta farko kenan. Idan bai aza ka bisa ga wannan babban express nashi ba, wanda direct express ne, ya gangara da flyover ne da komi dukka gaba ɗaya, ka gama round about, ka gama hawa flyover da sauka da komi, cikin wutar jahannama aka yi. Kuma idan an shiga za a dawwama har abada. To in ya kasa ɗora ka a nan, to zambiya ta biyu, khutuwa a saniya, ita zai ɗora ka a kanta, ita ce albidi'a. Wadda wannan bidi'ar akwai bidi'a ta aiki kurum wannan, akwai ko bidi'a ta itikadi, ta aƙida. To muhimmiyar bidi'ar da yake ɗora mutum bisa gare ta ita ce bidi'a ta aƙida. Ya dawo ya ɓata aƙidar mutum, ya ɓata musuluncin mutum. Daga cikin musulmi akwai masu ganin cewa ma Allah ba guda ba ne. Wasu yi bincike sun gano cewa duk sahabbai da magabatan malamanmu ba su iya gano gaskiya ba, amma su yanzu Allah ya gwada musu wannan gaskiyar, Allah ba guda ba ne. Daga cikin musulmin akwai waɗanda suke bisa ga aƙida ta bidi'a, wadda suke ganin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba manzon gaskiya ba ne. Wasu kuma suna da wani gani-gani game da manzon Allah, wasu suna da ƙiyayya da jin ciwo game da manzon Allah, kuma wasu musulmi ne. Akwai waɗanda ke ganin cewa manzon Allah ya kawo mutane matsala duniya. Akwai waɗanda ke ganin manzon Allah ya kawo mutane rikici duniya. Ga sunan dai. Daga cikin waɗannan aƙidun akwai waɗanda sahabai suke zagi, sahabai suke aibantawa, sahabai suke muna nama. Akwai waɗanda a'a, manyan malaman musulunci su ne abokanan faɗansu, su Imamu Malik ne, su Imamu Shafi'i ne, su Abu Hanifa ne, su Ahmad bin Hanbal ne, su Sa'id bin Musayyab ne. Ga mayan malamai nan, su Sufyanu Sauri, su Auza'i, ga su nan ka gangara ka zo har zuwa su irin su Imamul Bukhari, Imamu Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, ka je su Bai Haƙi, su Dara Qutni, su wane ne, su wane ne, ga sunan su Alhakim, su mene, haka za ka je. Waɗannan malaman su ne maƙiyansu, da su suke faɗa dare da rana. Duk ɓannar da ake duniya ba ita suke kallo ba, ɓarnar waɗannan malaman ita ce suke lalabe, ita ce a bar kamfen ɗinsu. Daga cikin musulmi akwai waɗanda a kai game da Allah ma suke da magana. Wasu sun ce Allah ba shi ke ƙaddarta abubuwa ba, da kai da Allah ma in abu zai faru jira kuke, in ya faru sai ku gani. Allah bai rigan ka sanin zai faruwa ko bai rigan ka gani, tare za ku gani. Ga miyagun aƙidodi nan daban-daban. To waɗannan miyagun aƙidodin su ne mafi girman matsalar musulunci, kuma da su ne ake amfani ana raba kan musulmi, ana samun nasara akan addinin musulunci.
To me ke kawo waɗannan miyagun aƙidun? Ta wace hanya ce Iblis ke biya cusa mutane waɗannan miyagun aƙidun? Sannan cikin waɗannan miyagun aƙidun, waɗanne ne miyagun aƙidu na farko waɗanda suka ci gaba da tafiya ana caccanza musu fasali, ana yi musu gyaran fuska har suka kawo yau ana amfani da su? To waɗannan miyagun aƙidun, babu shakka Iblis ya samu nasarar samu da su ne ta wasu hanyoyi waɗanda a karatuna na waccan shekarar na zo da irin wannan aikace kurum zube man ƙwaryar shi da nufin sai na gama, sa'annan sai in riƙa tatuwa ina fitarwa, ina nuna ma mutum ai gashi lokaci kaza da aka yi abu kaza ga manufar shi, sai na kammala sannan in yi wannan aikin. Amma kuma yanzu gashi mun ɗauko bayaninsu wanda zai haɗe mu da karatunmu na shekarar ta gabata. Babu shakka yana ɗaya daga cikin mafi girman abin da ke kawo shigowar waɗannan miyagun aƙidun, shaiɗan ya samu nasara ya ɗauki aƙidarka daga aƙida ta gari ya maishe ka zuwa ga mummunar aƙida. Duk da yake Bahaushe bai sa abin da ake kira aƙida ba. Idan an ce aƙida, Bahaushe sai ya ɗauki wani mummuna abu ne ko wani tsaurin addini shi ake kira aƙida. Ba haka ba ne. Aƙida kalma ce wadda take nufi imani, irin nau'in imanin da kake da shi, irin nau'in abin da zuciyarka ta ƙulla game da musuluncinka. An gane? Wanda irin Allah ne kake bauta ma? Wanda yake gumki an sassaƙa shi da icce da dutse shine Allahnka? In shine ka kana da aƙidar ka bauta ma Allah na gunki ko? In ko ba shi bane, kai ka san wanda irin Allah ne kake bauta ma. Ina fatar an fahimci wannan. Dukkanin wani abu da kake ƙudurtawa game da Ubangijinka, to yana cikin aƙidar ka game da Allah. Shi yasa malamai za su ce aqidatu na fillahi. Sannan manzon Allah da sauran manzanni, shin ka imani da su? Manzannin nan mutanen kirki ne ko mutanen banza ne? A wace mahanga kake kallon su? Akwai waɗanda ke kallon manzannin akwai na ƙwarai, akwai waɗanda ba na ƙwarai ba. Kaga su tasu aƙidar kenan. Kai irin taka ce? Kai taka kana kallon su mutane na gari. Sannan cikin manzannin nan ma kana kallon akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Isa, akwai wannan na kallon babu waɗannan ma. Annan akwai mai kallon cewa yana da wani malami ko wani shugaba wanda ya wuce waɗannan annabawan wurin Allah. Kai ya kake kallon su? Akwai malami da ke gare ka wanda ya kai Annabi Ibrahim? To kaga yana cikin aƙidarka. Sannan game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene aƙidarka? Ya annabi yake? Ya wajaba a mai da'a ko bai wajaba a mai da'a ba? Yadda duk kake kallon Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce aƙidar ka game da annabi. Littafin Allah, kana da aƙida game da littafin Allah, Alƙur'ani cikakke ne ko ba cikakke ba ne? Daga Allah yake ko ba daga Allah yake ba? Zancen Allah ne ko ba zancen Allah ba ne? An fahimta? Wani yare ne aka saukar da Ƙur'ani da shi? Wani na can na dibi, a'a, ba da yaren Larabci an ka saukar da Ƙur'ani ba, da yaren Urdu aka saukar da shi. Magudi ne aka yi aka fasara aka mai zuwa Larabci. Kaga shi tashi aƙida daban da taka ko? Ƙur'anin ka sura nawa ke gare shi? 114. Ga yadda yake, ga yadda yake da komai nashi. Wannan aƙidar ka ce game da Ƙur'ani. Akwai yinin kiyama ko babu? To kaga kana da aƙida ta yinin kiyama. Akwai wanda bai da aƙida yinin kiyama. Ya ce in ka mutu Najeriya kana aikata aiki na gari, sai Allah ya tayar da kai United States gidan wani babban shugaba, ita ce aljannarka. In ko kan mutu kana aikata mummunan aiki, sai Allah ya tashe ka cikin Chad ko kuma Bangladesh.
Gidan wani ƙasun gurmin talaka wanda duk da ruwa sai ya yi da kusan ne ya samu ruwan da zai sha. Sai a tayar da kai can, ita kuna ashabun nari, ita annaru wahala. Ashabul janna su ne yan jin daɗi, za ka gane su gidan sanatoci, gidan abin. Don haka duk sanatocin da kake gani ga tasu aƙida da ministoci, wasu mutane na sun karayu can baya, sun kai aiki na gari, an ka tayar da su ciki irin wannan duniyar. Kai ko da annan kana ɗaukar ruwa, kana sayan kurar ruwa ko ruwa masu kyau da mara kyau duk sha ka kai. Kana wahala da ƙyar ka samu abinci sau biyu ga yini. Wani yunwa ta kama shi, ta kai mai yunwa, ta kai mai yunwa, an ba shi gari ya sha, ya ce na gode maka. Ya ce da Allah nawa madaran nan take? Aka ce ai gari ne. Shi ya ɗauka madara ce ma. To saboda yunwa jin yake gari madara ne. Wani kuma ɗan Najeriya marabi ne da madara tun da wuta ta ja shi ko? Wani marabi ne da nama tun layya. Don haka baki ne ya koma ma irin na dahi gare irin na maciji. So irin wannan wai ka taɓa wata rayuwa can da sai kan mutu, can da baka yi aiki na gari ba sai kan mutu, yanzu annaro ta kake cike wahala. To kai ka imani da wannan? To kaga aqida ku ta sha bamban. An fahimta? Kai ka yarda da aljanna, ka yarda da azabar kabari, to wani yana can bai yarda ba. Ka yarda da tsallaka siradi, wani bai yarda ba. Ka yarda da awon ayyuka gobe kiyama, wani bai yarda ba. Wani ma kai sam ya mutu ma ba a tashi, shikenan an tafi. Ita ce aƙidar shi. Don haka kowa na da tashi aƙida ko? Musulmi kake ko kafiri ka, duk da fega yana da aƙida. Aƙidar fegan game da Allah shine babu Allah, manzo babu manzo, littafin Allah babu littafin Allah, wuta da aljanna babu, yinin lahira babu. Ina fatar an fahimta. Sannan ka yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau ko? Kuma Allah shi ke ƙaddara, shi ke ƙaddarta abubuwa su faru. To wani na can bai imani da ƙaddarar ba, bai ma yadda da akwai ƙaddara ba kwata-kwata. Kawai abu na faruwa ne kwatsam. Allah ya kawo mu cikin duniya ya aje, shi ma bai san abin da zai faru ba. Yana faruwa kana gani, Allah na nan na kallo, kamar kuna kallon talabijin ne. Abin na faruwa yana kallo. Kana kallon fim ɗin da baka san yadda yake ba, kaga baka san abin da zai faru gaba ba ko? To kamar haka Allah yake zaune na kallon mu kamar fim, shi ma bai san abin da ka faruwa ba, ba shi ke kaddarta abubuwa ba. Abubuwa sukan zo ba yadda ya kaso ba, sukan zo ba yadda ya tsara ba. Ina fatar an fahimta. Kaga su ga tasu aƙida kenan. To masu irin wannan aƙidar su suka fara bulla cikin musulunci, ana kiran su ƙadariya. Ƙadariya yanzu ba su, kusan sun karantu ƙwarai da gaske. Ƙadariya waɗanda suke musun ƙaddara, mutanen su Ma'abadul Jahani. To akwai irin waɗannan aƙidodin. To uwar miyagun aƙidu ga baki ɗaya, uwar miyagun aƙidu wadda duk wata mummunar aƙida tana da alaƙa da ita, su ne khawarij, waɗanda annabi ya ce al-khawarij kilabun nari, karnukan wuta ne. Su ma kada ka manta da su. Sa'an nan ga Shi'a, sa'an nan ga Mu'tazila, ga suna aƙidun daban-daban. Ru'us na miyagun aƙidu dai guda shida ne, guda shida ne. To waɗannan miyagun aƙidun da Iblis ke ɗaukar mutane yana tsinci ɗaiɗai yana ɗora mutane, kai ya ce kai na kai ka Shi'a, kai na kai ka Ƙadariya, kai kuma na kai ka Khawarij, kai kuma ba Mu'tazile kake, kai kuma ba kaza kake, kai ko ba kaza. Yana tsintan mu, yana rarraba kanunmu.
Shin wai menene dalilin da yasa yake samun nasara a kanmu, yana ɗora mu akan irin waɗannan aƙidun? Malamai suka ce babban dalili na farko shine rena malamai waɗanda suke masu ilimi, waɗanda suka gabace ka da ilimi. Asalin duk waɗannan aƙidun wasu mutane ne 'yan tsiraru ke tasowa waɗanda ba su yi karatu ba, su naɗa kansu a matsayin manyan malamai, su ce malaman da ake da su ba su iya ba, magabatansu ma ba su iya ba, magabatan magabatansu ba su iya ba. Kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya zo tattaunawa da Khawarij, yake ce musu, ku sababbin mutane ne cikin musulunci, kun ƙibin tafarkin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda na daga cikinsu akwai surukan manzon Allah, cikinsu akwai 'yan gidansu manzon Allah, cikinsu akwai abokan manzon Allah, cikin sahabban nan akwai waɗanda ɗiyan manzon Allah ne, cikinsu akwai jikokin manzon Allah, cikinsu ne manzon Allah yake rayuwa, mala'ika Jibrilu yana zuwa yana kame shi wahayi. Sun san aya da ta sauka da safe, sun san wadda ta sauka da rana, sun san wadda ta sauka da dare. Gawa sun ka karanci Ƙur'ani ga Annabi, gawa suka karanci tafsirin Ƙur'ani ga Annabi, kun ce ba su iya ba. Yanzu ku kun zo kun ɗauki Ƙur'ani, ka koma cikin ɗaki ka diddiba haka, ka diddiba haka, ka ce nan Ali ɗan Abi Talib bai iya ba, Abubakar bai iya ba, Umar bai iya ba, wane bai iya ba. Kun zo kuna zagin su. Yanzu kun ce Ali ya zama kafuri, kun ce Mu'awiya kafuri ne, Amr bin al-As kafuri ne, kuma duk waɗanda suke baya gare su daga cikin sahabbai dukkanin su kafirai ne. Don haka jumlatan da gidan manzon Allah da matan manzon Allah da kowa na manzon Allah kun gami gaba ɗaya ko rusa. Kaga al'umma ta taso ta ɗauka cewa yau tana da wani ilimi wanda ya wuce ilimin magabatanta. An fahimta? Yana daga cikin mummunan abin da ke kawo irin wannan matsalan. Kuma don shi na masu irin waɗannan aƙidodin dukkaninsu samari ne. Annabi ma ya kira kawari na sha'a, samari ne masu ƙananan shekaru, ba a daɗe ana karatu ba, amma ga tsananin tsauri da zafin kai na addini ya yi yawa. Waɗanda suka koya maka karatun suka karanta sheka, sai ka taso ka ce ba su iya komai ba. Imamu Malik bai iya komai ba, Imamu Shafi'i bai iya komai ba, Imamu Bukhari bai iya komai ba. Sai ka ji yaro ƙarami ya zo shi na faɗa maka ai Ibnu Shahabin Az-Zuhri, wanda malamin Imamu Malik ne fa. Ma sai ka ga ɗan yaro ɗan shekara 20 yau ya taso yana fa wai malami Imamu Malik ne zai zauna ya sa ma gaba, wai na nuna ma aibin shi. Imamu Daril Hijira, alimul Madina. Kuma wannan malamin shi ya fara rubuta littafin hadisi a duniya. Kuma wannan malamin abin ban tsoro, wallahi cikin kwanaki kalilan, kwanakin da ba su wuce 80 ba, ya haddace Alkur'ani kwata-kwata. Imamu Malik bai samu malami irin Ibn Shihabin ba har ya bar duniya. To shi na wani zai zo ya ce ma Ibn Shihabin ai jahili ne ma. Irin su Imamul Muhaddisi na Imamul Bukhari, saboda rashin kunya yanzu ne zai buɗe baki ka ji ai Bukhari kaza kaza kaza, ai Bukhari kaza kaza, yana kacaca ta Imamul Bukhari, yana kacaca ta irin su Imamul Muslim, malaman da sun ba duniya wafatin su ma mutuwarsu ma ta wuce shekara 1000. Sun yi addinin musulunci aiki na safe, sun yi na rana, sun yi na dare. Dukkanin alamomi sun nuna cewa Allah ya yarda da aikinsu. Kaji ya zo yana lalata ma ayyukan da suka yi. Wannan ya dawo ai dan Fodiyo shi na hau abida, wannan ya dawo ai shi Malam Abdullahi sarfu abida, wannan ya dawo Imamul Bukhari ai shi larabci ne bai da kwarewa gare shi ba. Kaga dan yaro dan ƙarami sai ka kalle shi yaushe tashi ya fara karatu tukun.
Kwana ne nawa yana karatu da zai farma waɗancan gima-giman malaman hadisi. Mai mayar ma Imamul Bukhari raddi yau akwai irin akwai shi duniya ma? Wallahi babu shi. Babu malami mutum biliyan 7 da miliyan 600 ke shida a duniya yau babu kamar Imamul Bukhari. Babu kamar Imamu Malik. Babu kamar waɗannan manyan malamai. To amma sai ƙananan su taso su ce sun fi manyan iyawa. Wanda shi ya kawo rikici na farko na aƙida, har aƙidu suka yaɗu, musulunci ya tsinci kanshi cikin matsalar da muke fama da ita a yau. Shi yasa a bisa wannan dalilin aka zubar da jinin Sayyidina Uthman. Wanda ya zo kashe Sayyidina Usman yaro ne, ya ɗauko makami, shashsheka yake yi, yana cimma Sayyidina Usman. Usman yana rungume da Alƙur'ani yana karatu. Wannan mutumin da ake kira Kinana ibn Bishrin at-Tujibi yasa takobi ya datse hannun Usman. Farutta Usman suka zube ga baki ɗaya. Usman ya rungume ƙur'anin haka, ya ga Usman bai saki ƙur'anin ba, yasa ya sake gundula hannun Usman, ƙur'ani ya kuce, ya sa ƙafa ya ƙwallo da ƙur'anin, sannan ya sa takobi ya soke cikin Usman. Lokacin da ya sare hannun Usman, yana saran farta Usman, Usman ya ce mai kadiba, ya ce wallahi waɗannan farutan da kake gani da su ake rubuta wahayin da Jibrilu ke sauka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi da su ake rubutawa, ga su ka sare su. Ya yi ƙwallo da ƙur'anin, ƙur'anin ya jiƙe da jini. Sa'an ya ɗauki mashi ya dake cikin Usmanu. Matar Usmanu ta rugo, ya sa takobi ya sa farutanta, su ma farutan suka zubi. Sannan ya sa mashi ita ma ya daka mata. Musulmi duk wanda ya duba ya ga wane ne wannan Usmanu bin Affan ne, wannan ɗaya daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, shine aka yi ma haka. Shi fa wancan saurayin wanda ya ma Usmanu haka ma, da ya bar wurin masallaci Annabi ya shiga cikin garin Madina. A wannan yinin sakarkarin da suka sa shi wannan aikin, limancin masallacin Madina ma suka bashi. Ya kashe Usmanu, surukin manzon Allah, sahabin manzon Allah, khalifan manzon Allah. Sannan kuma gashi wai ya ma samu promotion, limami na ma yanzu, kuma limamin na masallacin Annabi. Usmanu ya ce ina gama ku da Allah, ya ce ba ku san ni sahabin manzon Allah ba ne? A da can na fi kowa kuɗi garin Makka gabanin musulunci. Manzon Allah ya kire mu zuwa ga musulunci muka karɓa. Kullum in ɗibi dukiya ta in ciyar, in ciyar can, in ciyar nan, in ciyar. Ya ce har yanzu gashi ko akuya ban mallaka ba, dukiyata ta ƙare cikin addinin Allah. Ya ce ina gama ku da Allah, ba ku san manzon Allah ya ba ni ɗiyar shi aure ba, ta yi wa fati manzon Allah ya ƙara min wata ba. Kaga sun ce Usmanu sakare ne, azzalumi ne da sauransu. Yanzu sarkin manzon Allah ne azzalumi? Kuma diyar manzon Allah ta yi wa fati hannun shi manzon Allah ya sake ɗauko ta ya bashi, kuma shine sakare. Kuma a lokacin Usmanu ya taka shekara 80 aƙalla, ko don daraja furfura da tsufa ya kamata a raga mishi ko? Usman ya ce ba ku san manzon Allah ya ce duk wanda ya gina bi'ira rijiyar Rumata ya shiga aljanna ba? Suka ce mun sani. Ya ce wa ya gina ta? Ba ni na gina ta ba.
Ne fa daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar, waɗanda Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Yana ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Yana cikin khali masu da Allah ya ce ba ku ji manzon Allah ya ce wa zai ɗauki nauyin rundunar yaƙin Tabuka ga zata usra illa mun ce mishi aljanna ba? Suka ce lalle manzon Allah ya faɗi. Ya ce ni ba ni na ɗauki nauyin ba. Lokacin da Usman ya zube kuɗin shi ma da ya zube, na saba karanta muna, manzon Allah da ya dibi yawan dukiyar wadda Usman ya zube gaban manzon Allah, manzon Allah ya tabbatar da ba mai zube dukiyar da ta yi yawan wannan cikin kowace irin hanya ce, wallahi sai mai imani da gaskiya. Don haka manzo Allah ya ce i'mal ma shi ita ya Usman, je ka aikata duk abin da kake so aikatawa ya Usman. Ya ce wallahi aljanna ta waje gare ka. Mala'ikun da ke rubuta laifin Usman sun daina rubutu, ya je in laifi zai aikatawa ya je ya aikata. Irin haka ne aka naɗa yara samari suka riƙa yawo masallaci masallaci suna haɗin Sa'adu ibn Abi Waqqas bai iya sallah ba. To in Sa'adu bai iya sallah ba, wa ya kamata a suka? Ai wannan sukar tana koma ne zuwa ga Annabi. Sa'adu ya musulunta a garin Makka cikin watan farko da aka fara musulunci. Yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Amma suka zo suka yi ta yawo ana ta talla, ana ta talla, ana faɗin Sa'adu bai iya sallah ba, Sa'adu bai iya sallah ba. Gaugawa suka ɗauka Sa'adu bai iya sallah ba, aka kai shi ƙara har wajen Sayyidina Umar ana faɗin bai iya sallah ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya Sa'adu fidaka abi wa ummi. Annabi ya ce ya kai Sa'adu, uwata da ubana fansa ne gare ka. Ali bin Abi Talib ya ce ban taɓa jin manzon Allah ya game uwa ta da ubanai ga wani ba in ba Sa'adu ba. Amma ga gauga usura haɗin Sa'adu bai iya sallah ba. To ya yi karatu shekara 23 ga hannun manzon Allah amma bai iya sallah ba. Duk jami'a da ka je ka yi karatu shekara 23, abin nan da ka karanta basic abin da ke cikin shi baka iya shi ba, wace irin jami'a ce? Don haka Annabi suke suka. Wanda Sa'adu yana cikin mujabud da'awa, Allah ma kunyarsu yake ji. In Sa'adu ya daga hannu ya roƙi Allah, Allah na jin kunyar ya ƙi karɓa masa Sa'adu. Amma kuma tare da haka kuma Sa'adun bai iya sallah ba. To haka suka farma Usmanu, aka yi ta kamfen, aka tara mutane daga ƙasashe da dama suka zo suka kewaye garin Madina, suka kewaye gida ne, suka yi mai house arrest, zulman wa udwana, suka tsare shi, suka cutar da shi, suka cutar da iyali ne, wanda daga ƙarshe suka kashe shi. Kuma wallahi cikinsu ne daga ƙarshe suka kashe Sayyidina Ali. Mun zo za mu karanta yadda abin ya faru gobe insha Allahu ta'ala, za ku ji yadda suka yi. Don haka babban abin da ke jawo reni shine na ƙasan su riƙa dibin na saman suna aibanta su, wanda Allah ba haka ya ce na ƙasa su yi ba, ba haka Allah ya ce na ƙasa su yi ma na saman ba. In mun zo gobe za mu je insha Allahu ta'ala. Ana gwada mini lokaci tun ɗazu, da yake jiya ma mu lattin tashi, mutane a yi haƙuri. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki abinda muka faɗa daidai ya ba mu ladashi, abinda muka faɗa bisa ga kuskure kuma ya gafarta muna. Ya Allah, ka taimake mu, ka taimaki masu taimako addinin Musulunci duk inda suke. Ya Allah, kai muna faɗa da masu faɗa da addinin Musulunci duk inda suke. Wayannan mutanen da suka addabi al'ummarmu suna kisan mu dare da rana, Musamman a gabacin Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, Naija, har ma da Kebbi, wuraren Zuru da sauransu, da dai dukkanin sauran garuruwan musulmi waɗanda suke fitinar mu, suna hana mana zaman lafiya. Ya Allah, kai muna maganinsu. Allah, kai ke da ƙarfi, kai ke da iko. Ba mu da ƙarfi, ba mu da iko. Ya Allah, mun mai da lamarinmu zuwa gare ka. Ya Allah, ka jibinci al'amarinmu, ka tausaya mana ya Allah. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen waɗannan mutanen, waɗannan fitintunun na addinin Musulunci, na ƙungiyoyi na ɓata masu yaɗa ɓarna, suna ɓatar da mutane. Ya Allah, kai muna maganinsu. Ya Allah, kai muna maganinsu. Ya Allah, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Ya Allah, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Ya Allah, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Mara lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiyar, ka ba su ikon yin amfani da lafiyar tasu wajen bauta maka. Allah ka karɓi ibadodinmu. Allah ka karɓi ibadodinmu. Allah ka karɓi ibadodinmu. Allah ka gafarta ma marigayenmu. Ya Allah, ka gafarta wa marigayenmu. Allah ka gafarta musu. In tamu ta zo, ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka haɗa mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Akwai mutanen da suke neman a yi musu addu'o'i. Akwai matar da ta kawo Ƙur'ani guda biyu, ta ce tana neman addu'a. To muna roƙo Allah ka biya mata buƙatocinta. Allah ka biya mata buƙatocinta. Allah ka biya muna buƙatocinmu gabaki ɗaya. Allah ka biya muna buƙatocinmu gabaki ɗaya. Masu neman sana'a, ya Allah ka ba su. Masu neman abinci, ya Allah ka ba su. Masu neman aure, maza da mata, Allah ka ba su nagari. Allah ka ba su nagari. Kuma Allah ka ba su zaman lafiya. Masu iyali, Allah ka shirya musu su. Masu iyali, Allah ka shirya musu su. Allah ka lulluɓe mu da alkhairinka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.